Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na fa'ida, inda muke kawo muku girke-girke iri daban-daban. To yau kicin ɗin namu ya zo mana da farfesun kifi. Kamar yadda uwar gida take gani, wannan kifin wato na cire tsokar, na ciccire tsokar ne, na ajiye ƙashin saboda ba ma buƙatarsa a ciki. Kuma mun sani cewar idan ana yin farfesun kifi, guda-gudan kifin ma ana sa. To wannan karan na ce bari mu yi na tsokar kifin kawai. To kamar yadda kuke gani, yanzu za mu zo mu fara aikinsa. Na riga na wanke shi da lemon tsami. Uwar gida, in zaki wanke dama zaki iya wanke shi ko da lemon tsami ko ruwan vinegar, wato kal kenan, ki wanke da shi saboda ya rage masa ƙarni. To duk na yi wannan, yanzu kawai za mu fara gabatar da yadda za mu tafiyar da harkar girkin kafin mu fara soyawa. Zan juye kifi na a cikin wannan kwanon kamar yadda kuke gani, saboda shi ne babban kwanon da duk abubuwan da zan gaggauraya a ciki zai shiga. Yanzu zan samu black pepper sai in zuba a ciki, sai na gauraya shi kamar yadda kike gani yanzu. Yawwa, sai in gauraya shi saboda ko ina da ina ya samu a jikin kifin. In ɗauko sauran ragowar kayan ƙanshi da aka harhaɗa, su barkono ne, citta ne aka haɗa, yanzu shi ma zan zuba a ciki. Yawwa, to zan haɗa sai in cakuɗa su gabaki ɗaya. Ko ina ya kasance ya samu kayan ƙanshin nan a jikinsa. To bayan yanzu komai ya riga ya haɗu, zan rufe shi in ɗan bashi lokaci zuwa minti 30, 15 zuwa 30, komai ya riga ya shiga ciki. In ya so sai mu dawo kuma sai mu fara abin da za mu fara. Uwar gida, kamar yadda kike gani, gashi na ɗora mai a wuta. Yanzu kifin nan da muka marinating ɗinsa da kayan ƙanshi da black pepper, zan ɗauko zan zuba a ciki saboda mu ci gaba da soyawa. Kamar yadda kike gani uwar gida, gashi na zuba kifin nawa, ina gaggauraya shi, zan yi ta gauraya shi. Yanzu zan zuba thyme a ciki. Idan kina da ɗanye uwar gida, za ki iya zubawa a ciki, amma ni yanzu busasshe ne da ni, saboda haka zan yi amfani da busasshen, kuma za ki iya yin amfani da busasshen, ba wai sai lalle ɗanye ba. Yawwa, to za ki gauraya, idan an gauraya za mu kawo karas ɗinmu mu zuba a ciki shi ma, sai mu ci gaba da tanana su gabaki ɗaya. To za mu kawo dankali, shi kuma ɗanyen dankali shi ma duka za mu zuba a ciki. Dankalin ɗanye ne kamar yadda kike gani, za mu zuba a ciki a ɗan sossoya su sama-sama tukunna. Za mu ɗan saka gishiri, aka saka gishiri sai kuma a ci gaba da gauraya su zuwa lokacin da muke yayi. Kamar yadda kike gani, gashi nan suna ta tanana, kuma ɗan ruwa-ruwan jikin kifin yana fitowa. To yanzu zan zuba albasa a ciki. Zan zuba albasa, in na zuba albasa ita ma ta ɗan tanana, za mu haɗa ruwan miyan mu.
Yauwa uwar gida, kamar yadda kike gani yanzu ga ruwa nan kuma na ɗora bayan na gama ɗan tanana kifin can da shi da su dankali. To na ɗora ruwa, yanzu dankalin zan zuba a ciki, saboda kin san wannan tananawar da na yi ba zai dafa kifin ba, ba zai dafa shi dankalin ba. To amma yanzu tunda zan saka shi a cikin ruwa, za mu dinga tsotsoma a ciki saboda ya haɗu ya dafe kuma gabaki ɗaya yadda za mu haɗa girkin. Yauwa, to uwar gida, kin ga gashi nan na zuba dankalin saboda zan ba shi dama ne ya ɗan daɗa dahuwa, tunda mun ce farfesu za mu yi amma farfesun kifi. Kamar yadda uwar gida kika gani tun farko, na ɗan tanana kifin, saboda haka sai daga ƙarshe komai ya gama dahuwa sannan zan dawo da kifi na in zuba. In kina so kuma saboda ya ɗan yi yaji, za ki jefa attarugu ko ki yanka ko ki jefa. To amma ni gashi kamar yadda kike gani guda gudansa na saka ɗan ƙwalli biyu, saboda akwai wanda ba sa son su ci yaji, kar a yi shi da yaji kuma ya zamana ba su samu sun ci ba. Zan rufe har iya lokacin da dankalin ya dahu sai mu dawo. To yanzu za mu zuba kifinmu a ciki wanda muka tanana, da ike an tanana shi ma ya tananu sosai. Uwar gida za ki ga wasu sun ɗan dugurguje, amma za mu yi amfani da shi a haka. Yawwa. Ɗan rufe shi za mu yi. Idan ma kin kashe a haka miyarki farfesunki ya yi. In kin bashi ya ɗan tafasa tafasa ɗaya, farfesunki ya yi. Kamar yadda uwar gida take gani a halin yanzu, ga farfesun mu ya sauka. Ga ɗan ganye thyme ɗinmu da kuma kifi wanda duk sun yi ƙasa, sai attarugu. Uwar gida, kamar yadda na ce, in kina so za ki iya amfani da attarugu, ko ki yanyanka ko ki jajjaga ki zuba. Ni yanzu guda guda na yi amfani da shi, saboda dai ɗan yajin nake buƙata ya ɗan shiga ciki, saboda masu wanda ba sa son yaji. Ga kuma karas. Saboda haka uwar gida, muna fata za a ci gaba da bibiyar mu domin za mu riƙa kawo muku girke-girke iri daban-daban kuma sauƙaƙa wanda ba sa buƙatar kashe kuɗi. Uwar gida, kar ki ga dan na sa kifi ba lalle ke ma ki yi da kifin ba, amma dan ɗan dankali ko ɗan karas ɗinki, wasu ma in suna son wake duk za su iya zubawa a ciki su yi farfesun su da shi, kuma za a ci domin a ƙoshi. Ni ma gashi na ɗan kara da dankali. Shi dankalin shi ma in aka ci shi kin ga ya zama ma abinci ne kawai, ba wai dan ya zama romo da za a sha ya wargaza hanji kafin lokacin cin abinci, ko kuma hanji ya buɗe domin a samu damar zuba abinci ba. Za ki iya yin sa a haka kuma in an yi zai zama abinci ne. To ina fata za a ci gaba da bibiyar Fa'ida ta Kowa, domin kuwa fa'ida ta ku ce, fa'ida ta mu ce. Kar a manta a yi subscribing, a yi liking, sannan a yi sharing ga duk wanda ya kalla domin sauran 'yan uwa ma su dinga bibiyar mu. Mun gode.